Ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce 27 ko? 27 ga watan 11, watan Zulƙada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin dai ita ce ranar uku ko? Watan albashi huɗu ko? To, 4 ga watan 6 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya ba mu iko da zarafi na halatta wannan majalisi, wanda kamar yadda aka sani majalisi ne da yake in iƙadi lokaci bayan lokaci domin tattauna wata daga cikin matsalolin da suka shafi wannan addini namun kuma kai tsaye. To, a yau insha Allahu ta'ala matsalar da ake yawan tambaya musamman irin wannan lokaci in ya zo, to dai ana shan tambaya ba dare ba rana, kuma abu ne da yake maimaituwa duk shekara, musamman a irin wannan yanayi na an tunkari sallah ko? Idan an tunkari sallah ko ka ce an tunkari lokacin hajji, mukan fuskanci tambayoyi kan abin da ba rashi aka yi magana bana kuma an ci gaba da tambaya a kai. To mun san cewa ɗan adam inna ma summiyal insan insanan saboda likathrati nisyanihi. Abin da yasa aka ce mutum wai mutum kira shi al-insan saboda yawan mantuwarsa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da za mu ji Allah ya amfane mu da shi. Magana ne akan iktinamul ashril awa'il min dhilhijja, ribatar kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Ribata, ka yi amfani da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, ka yi amfani da su, ka yi abin da za ka yi, ka ƙulla abin da za ka ƙulla kafin su wuce. Duk da cewa duk shekara suke maimaituwa, idan Allah ya sa ka ga bana, babu wanda yake da garantin ganin shekara mai zuwa, babu shi. Za a iya cewa wane bara muna nan zaune, ko wance bara muna nan zaune, ko ka ce muna nan tare, to amma yanzu ba shi, ko yanzu ba ta. To muna roƙon Allah ta'ala duk abin da za mu yi Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Kwana 10 na watan Zulhijja ka yi amfani da su, shine ibtagu ma manna Allahu bihi alaikum min alkhairat, ku nemi abin da Allah ya muku baiwa da shi na alkhairi, fi hadhihi al-ayyam al-fadilati ash-sharifat, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu falala masu daraja. Yau za su ya rage kwana nawa kenan? Yau muna 27 ko? Ranan Juma'a za su fara. To kowa ya tabbata ya ainihin baza ko masa domin ya amfana da waɗannan kwanaki. Za mu ɗan ji maganganun malamai a kan waɗannan kwanaki, ɗan abin da ya samu gwargwado, domin kowa ya ga me yake iya yi. Yana daga cikin rahamar Ubangiji sai ya sanya mana ibada nau'i nau'i. Wani Allah ya yi shi da ƙoƙarin azumi, wani kuma baya da ƙoƙarin azumi, amma akwai ƙoƙarin istighfari, akwai ƙoƙarin tasbihi. Idan wani ya kama wani gefe, kai ma ka kama wani gefe. Kar a tashi kai baka samu komi ba, ka yi ƙoƙari ka samu abin da za ka samu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu daraja. Wato ayyamu ashir zulhijja su ne kwanaki 10 na Zulhijja, allati aqsama Allahu biha fi kitabihil karim, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da su a cikin littafin sa mai daraja, shine Alqur'ani, inda yake cewa wal fajri wa layalin ashiri. Allah ta'ala ya ce na rantse da alfijiri da kuma kwanaki guda 10. Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara musu yadda, Yake cewa su ne ashiru min Zulhijja, kwana 10 nan na watan Zulhijja. Abinda malamai suka ƙara wa juna ilimi a kai shine waɗannan kwana 10 su suka fi koko 10n ƙarshe na Ramadana. Malamai da dama suka tafi cewa waɗannan kwanaki 10 sun fi kwana 10 na ƙarshen Ramadan. A lokacin da wasu suka ce a'a, na ƙarshen Ramadan sun fi waɗannan kwana 10, sai aka samu wasu mutane da suka yi cikin malamai suka yi, me kuke cewa, kamar a yi balancing kuke cewa ko a daidaita yawa al'amari. Idan ana magana akan wuni, babu ko shakka in dai wuni ake magana, to waɗannan wuni guda 10 sun fi falala akan na ƙarshen Ramadana. Idan kuma ana magana dare ne, darare, to waɗancan dare guda 10 sun fi. Jama'a, mun gane bambancin? Kenan yanzu wannan me yake gwada maka? Ka duba yadda girman kwana 10n ƙarshen Ramadana yake, ka duba darajar waɗannan kwana 10n ƙarshen Ramadan. Amma ainihin duk da haka nan waɗannan kwanaki suna ja da su. Kenan waɗannan kwanaki ba ƙanana ba ne, wanda ake cewa ganin baɗi wato na mai yawancin rai ne ko, kamar yadda Bahaushe yakan faɗi. To idan Allah ya raya ka har ka kai wannan ranar Juma'a, sai ka ɗauka cewa, ki ɗauka cewa kin shiga waɗannan kwanaki guda 10 masu ainihin daraja. To yanzu me na tsara wa kaina a cikinsu? Ina so in sauke Alƙur'ani a kwana 10, ko in sauke sau kaza, ana ganewa? Ko a'a, ni abin da nake so in mai da hankali yawan tasbihi, a'a, ni abin da nake so in mai da hankali yawan kaza. Amma dai ka sama wa kanka wani abin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu zuwa masu daraja. Wanda waɗannan kwanaki, hadhihi al-ayyamu allati yatafadalu maji'a wufudillahi ta'ala ila Makkatul Mukarrama. A wannan kwanaki 10 ne ake samun baƙi suke yo dandazo daga wato ƙasashe daban-daban suna tunkarar ɗakin Allah mai alfarma ko? Yanzu maganar da ake yi, kusan alhazan Najeriya ina ga mafi yawa sun tafi ko? Yawwa, to amma duk da haka ba mu cire rai ba, muna sa ran da mu za a yi in dai ba an rufe ba ko? Alhazan Najeriya wasu sun daɗe a can, sun daɗe da tafiya, musamman inda aka fara tafiya, wato jihar Kebbi, haka ne ko? Yawwa, ina ga jihar Kebbi suka fara tafiya kuma su suka gama tafiya. In dalla hadha inna ma yadillu ala uluwil himma. Wannan yana gwada maka wato an samu kyakkyawan jagoranci a jihar. Ana ganewa ko? Idan aka samu gwamnan ku ya damu da addini, kamar yadda shi ma gwamnan jihar Kebbi ake masa shaida wajen addini, ba ya da wato irin me ake cewa, wato bai da wasa a wajen harka addini, to za ga an matsa an kwashe alhazanku. Wasu kuma kila ce su yi haƙuri sai shekara mai zuwa, an yi wani tuntuɓe, yanzu ma abubuwa sun yi kaza. Allah ka sa da mu za a yi wannan aikin haji. Kowa ya ci gaba da addu'a, kuma kada kowa ya fidda rai. Waɗannan kwanaki wanda ake samun baƙi suke zuwa Makka mai daraja, min kulli fajjin amiq, min kulli fajjin amiq, daga kowane kwazazzabo, daga kowane kwari mai nisa, liyashhadu manafi'a lahum, domin su shaidi manafi'a lahum, ayyuka na amfani, wa yadhkuru smallahi, kuma su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'alumat, a cikin waɗannan kwanaki sanannu. Ayyam ma'alumat su ne waɗannan kwanaki sanannu tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ainihin 10 ga watan Zulhijja, da ma kai ayyamu tashrik. Alama razaqahum min bahimatil an'am, mutane suna zuwa ne akan abin da Allah ya azurta su na bahimatul an'am, wato dabbobin ni'ima. A wancan lokaci Wasu na zuwa wato akan abin hawa daban-daban don su halarci wannan alkhairi. Domin wayannan kwanakin ko da kana Saudiya kana wajen aikin haji, za ka yi amfani da su wajen ibada daban-daban. Kafin a ce yau rana aikin haji ne a kama aikin haji. Ba dama ba ce ta bayu idan ka je abin nan Saudiya za ka yi aikin haji a ce to ka tsaya sai ranar 8, kai kuma sai ka kama yawo abin nan, musamman mata a kama yawo za a siyo ɗan kunne, za a siyo ɗan warwaro. Duka wannan ba shi ya kai ka ba. Ko mafi yawan abin da ake sayarwa ana samun sa a Najeriya. Ya kamata mutum ya je wajen ibada ya yi tarkizi kan wannan ibada. An gane wannan? Da za ku tashi ku je aikin da'awa, kamata yi ku yi aiki, ku yi tarkizi akan aikin da'awa. Ce an je da'awa ƙauye sai ta ga doya yana arha, sai aka tashi daga da'awa ka koma sayan doya. Ya salam, ba laifi ba ne, amma me ya kawo mu? Cinikin doya, ki ware rana ki tafi ƙauyen sayan doya. Amma idan an zo da'awa sai ki tsaya akan aikin me? Aikin da'awan, ba kuma ki koma cinikin doya ba. Idan kowa ta ce za ta je sayan doya, ko wannan ta ce za ta je sayan wake yana arha a ƙauyen nan, wannan ma ta ce za ta je kaza, abin da ya kawo ku za ku tashi daga kai. Kuma yana daga cikin abin nan na shaiɗan, tarkon shaiɗan, ya raba ka da abin da ka zo yi mai amfani, ya ɗora ka kan abin da ba shi ya kawo ka ba. Wannan aiki da kuke yi, aikin da'awa ko? Wannan aikin da kuke yi na da'awa, sawa'un da'awan mata ko na maza, kowace irin da'awa, da wannan da'awan ne, dalilin wannan da'awar da ake yi, Allah ta'ala ya riƙe wa al'umma addininta. Ana ganewa? Dalilin da'awar, dalilin zagayawa a ce an kafa wa'azi a wuri kaza, an kafa karantarwa a wuri kaza, an kafa tunatarwa a wuri kaza, to yana daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya, yana daga cikin abin da yake kawo kwanciya hankali, yana da cikin abin da yake kawo ci gaban arziki. A ce al'umma ta mai da hankali kan da'awa, kan yada addini. Yau Allah ya taimake mu, ba maza ba ma kaɗai, mata suna yunƙurawa, suna tashi tsaye don a yi aikin da'awa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma ki roƙi Allah ya tabbatar da ke a wannan aikin na da'awa. Kar a ce da ni 'yar da'awa ce, a sha an samu matsala, da ni 'yar da'awa ce. A'a, ki yi fatan Allah ya sa a ce yau kin koma ga Allah, a ce yau mun rasa ɗaya daga cikin membobinmu na da'awa. Yanzu kin koma ga Allah a matsayinki na me? A matsayinki na mai da'awa. Kar ki fatan ki bari don wahala, kada ki fatan ki bar da'awa don jin daɗi. Akwai waɗanda wahala take sa su bar aikin da'awa, akwai waɗanda jin daɗi ne yake sa su bari. Yanzu miji ya samu babban ofis, don haka aiki ya mun yawa, ba za a same ni a da'awa ba. A'a, abin da muke sa rai daga wurinki, idan miji ya samu babban ofis wanda ya fi na da, a ce yanzu da'awar da kike yi ta fi ta da, shine zaton da muke a wurinki, kuma addu'ar mu gare ki kenan. Jama'a an gane wannan. Shi yasa ni dai shaksiyan na yaba ma abin nan baiwa Allah nan, matar gwamnan Kebbi, wa yake Comrade Nasiru Ƙauran Gwandu. Matarsa tana cikin irin wannan aikin da kuke na matan da'awa. Wasu wuraren da ita ake zuwa tana daga cikin matan da'awa. Yanzu sai Allah ya mai da mijinta gwamna. Kai ka san aiki ya ƙaru, domin ta zama me? Ta zama first lady, ana kiranta Hajiya Zainab ko Hajiya Zainab Ƙauran Gwandu. To yanzu aiki ya ƙaru. Abin da zai baka sha'awa shine aikin da take na da'awa ba ta daina ba. Ana ganewa? Da za a nemi alfarma, ana so a yi abu kaza, to yanzu sai dai a gaya mata me za a yi kawai, a je a ci gaba da yi. Kaga sai mu gode wa Allah, namu ya samu, ko ba haka ba? Dama ɗaya ce daga cikinmu, dama ɗaya ce da take irin wannan aikin da muke yi. So da haka irin waɗannan mutanen a yi ƙoƙari a yi koyi da su. Ita wannan Hajiya Zainab Wato matar shi mai girma gwamna, wa yake da suna abin nan, Comrade Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. To Allah ya saka mata da alkhairi da duk waɗanda suke irin waɗannan ayyuka. Babu ko shakka 'yan uwa, muna buƙace da irin wannan da'awa da kuke yi ƙauye-ƙauye. To a cikin wannan kwanaki a samu mai yake cewa ida'aful labin nan juhud, a ninka ƙoƙari, yauwa a ninka ƙoƙari, Allah ta'ala ya bada iko. To wayannan kwanaki kamar yadda muka sani, wato ya kai bawan Allah ka yi ƙoƙari ka mori waɗannan kwanaki, ka yi ƙoƙari ka ribaci waɗannan kwanaki guda 10. Manzanmu Annabi Muhammad yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyamil ashr. Babu wasu kwanaki da Allah ya fi son aikin ƙwarai a ciki fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Ana ganewa? Duk wasu kwanaki, to waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin da Allah ya fi son a yi aikin ƙwarai a cikinsu. Aikin ƙwarai kamar me? Aikin ƙwarai kamar me? Eh? Yauwa, kama azumi. Za mu zo kan wannan. Wasu malamai sun ce ana yin azumi 10 gaba ɗaya. Ko? Yauwa, akwai masu wannan fahimta, duk da cewa ni na saba masu. An gane wannan ai. Amma in kai ka ɗauki fahimtar su, ka yarda da su, da wannan bayani nasu ka gamsu, za ka yi azumin kwana 10, babu laifi a kanka ka yi wannan azumi na waɗannan kwanaki guda 10. Idan kuma za ka ware Alhamis da Litinin a wayannan kwanaki 10 ka yi azumi, to duka dai daga ciki akwai azumin da ake yi na siyamu a yau Arafa, azumin rana Arafa, duka wannan zamu ji. Jama'a ana ganewa? Ana so waɗannan kwanaki in sun zo a mai da hankali a wurin ibada, a mai da hankali a aikin da ake yi na ibada. To kuma daga cikin manyan ayyuka na yi maku misali da wannan aikin da kuke yi na da'awa. Ana ganewa? Wannan aikin da kuke gani na da'awa ba ƙaramin magana ba ce, domin tsayawar shi to tsayawa ne na al'amura da dama da suka shafi ainihin wannan addini. Wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato babu kwanakin da Allah ya fi so a yi aikin ƙwarai a ciki kamar waɗannan kwanaki guda 10. To wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1149. Sannan a duba cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2438. To tunda babu wasu kwanaki da aikin ƙwarai, babu wasu kwanaki da aikin ƙwarai a cikinsu ya fi kamar waɗannan kwana 10, yanzu sai ka shirya abin da za ka yi. Bi ayyi shay'in nastaqbilu ashra dhilhijja ko ashru dhilhijja, da wani irin abu ya kamata mu tarbi waɗannan kwanaki? Ana ganewa? Da wani irin abu ya kamata mu tarbi waɗannan kwanaki guda 10? Abin da ya dace da kai shine menene tsare-tsaren da ake bi, menene abubuwan da ake yi. Malamai suka ce qad tadammanat hadhihi al-ayyamu sharifa, wayannan kwanaki masu daraja, wal layalil karima, waɗannan darare masu daraja sun tattaro alkathiru min alkhairat, sun tattaro alhairai da yawa, alheri iri daban-daban. Don haka badiru ila a'malin salihatin fi hadhihi al-ayyam al-ashri, kowa yayi gaggawa zuwa ga aikata wani aiki na alheri a cikin waɗannan kwanaki guda 10, wanda ayyukan alherin nan wahiya kasiratun jiddan, Suna da yawa daban-daban. Don haka wa hariyun bil muslimi an yastaqbila mawasib ta'ati amma ana so abin da ya dace ne ga musulmi ya fuskanci duk wani lokaci na ibada bitaubati sadiqa, da tuba ta gaskiya. Yanzu wani daga Ramadana zuwa yau ka tobarar da ya Allah kaɗai ya sani. Ana ganewa? Daga Ramadana zuwa yau abin da ya aikata na laifi Allah kaɗai ya sani. Ba sai an lissafa da gulma ba, wanda wannan kusan me ake cewa common, ya zama common kuke cewa ko wani abu ne da aka mai da shi ba komi ba, kuma masifa ce babba, masifa ce babba. Abin da zai ba mutane mamaki ranar tashin alkiyama, har da gulma da za ta cika masu abin nan da me ake cewa takardar su ta aiki. Giban wani mutum, mutum zai gan shi da yawa ya mamaki. Idan ya ƙi yadda ba shi ya wannan gulma ba, sai a danna mashi ya gani, a sanya mai a kasad ya gani, lallai ga shi nan yana gulma lokacin da take jin daɗin zance, ta tara wa kanta zunubi ko? To banda gulma da sauran ayyuka na laifi, na yi laifi, ke ma kin yi laifi, mu fuskanci waɗannan kwanaki guda 10 bitaubati sadiqa, da tuba ta gaskiya, wal azmul akid, da kuma niyya mai ƙarfi alar ruju'i ila Allah. Kowa ya ƙulla niyya cewa zai koma ga wa? Zai koma ga Allah. Kowa ya ƙulla wannan niyya cewa lallai na ɗauki niyya ta gaske zan koma zuwa ga Allah. Ya zama cewa ka yi wannan. To idan aka samu haka sai ka gode wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin suratul Nur, ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗaya zuwa ga Allah ya ku muminai, idan kuka yi haka za ku samu rabauta. Tuba ta gaskiya kenan. A nan an cire tuban mazuru. A jama'a ko mun fahimta? A nan an cire me? Tuban mazuru, tuban ƙarya, tubar da za a yi a koma. To banda wannan, a yi tuba wadda take tuba ta gaskiya. Allah ka ba mu iko. Sai abu na biyu, wal azmul jad alattinami hadhihi al ayyam. Ka samu al azmul jad, ka samu azama ta gaske, ka samu azama ta gaske cewa za ka ribaci waɗannan kwanakin, za ka yi amfani da waɗannan kwanaki. Don haka fa ya Harisu hirsan shadidan, musulmi sai ya yi ƙoƙari ƙoƙari wanda yake na gaske ala imarati al'ayyami bil a'mali wal aqwali saliha, akan za ka reni waɗannan kwanaki da maganganu da kuma ayyuka na ƙwarai. Za ka reni waɗannan kwanaki da maganganu da kuma ayyuka na ƙwarai, cewa za ka yi haka. Muna ganewa ko? To don haka nan sai ka dage kuma ka tsaya a tsaye. Allah ta'ala ya sa mu ne za mu yi waɗannan ayyuka. Allah ya ba mu ikon aikata waɗannan ayyuka. To don haka ‘yan uwa, faɗin Allah ta'ala da ya ce wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana, waɗanda suka yi ƙoƙari a kan hanyar mu, Allah ta'ala ya ce za mu shiryatar da su hanyoyinmu. Sai Allah ya ce hanyoyinmu, domin hanyoyin da ake bin Allah suna da yawa. To waɗanda suka tsaya tsayin daka, Allah ta'ala ya ce za mu shiryatar da su zuwa ga bin hanyoyinmu. To an ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari, ƙoƙari, kaga sai aka bar ƙoƙarin ba a faɗi wani iri ba. Ka yi irin wanda za ka iya. Idan ma harkar da'awa za a je ko so ɗaya, in Allah in hali ya bayu. A idan ba wannan ba, duk abin dai da za ka yi wanda za a ce madalla da kai, duk abin da za ka yi na alkhairi, sadaka ne, kyauta ne, duk abin da za ka yi na alheri, samu abin da za ka ƙulla cikin waɗannan kwanaki na alkhairi, sai ka ƙulla shi. Bi ma'ana ka taƙaita sharri, tun da dama ka tuba, kuma tubar da kai ta gaskiya ce. Ka tuba, tuba ta gaskiya, Kin tuba, tuba ta gaskiya, to sai a ƙulla niyya cewa ba za a ƙara yi ba. To kuma sai a yi al'azmul jad, ka yi niyya mai ƙarfin gaske cewa za ka ribaci waɗannan kwanaki wajen aikin ƙwarai. To shi kuma Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ƙoƙari a cikin al'amarinmu, ya ce lanahdiyannahum subulana, haƙiƙa za mu shiryatar da su mai wato ainihin hanyoyinmu. Sai ya ce wa inna Allah lama al-musinin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da waɗanda suke masu kyautatawa. Abu na uku, albudu anil ma'asi, yin nesa da saɓo. Ka fuskanci waɗannan kwanaki da niyya cewa za ka yi nesa da saɓon Allah. Ba wai sai ka zo ka faɗa wa mutane wani irin saɓo kake ba, ba wanda ya tambaye ka. Hasali ma ba mu buƙatar sani, kowa da irin nashi. Amma ka ƙudura a zuciyarka za ka yi nesa da aikata saɓo. Ana ganewa? Za ka yi nesa da aikata duk wani aiki na saɓo a cikin waɗannan kwanaki. Me yasa? Fal ma'asi asbabul bu'di anillahi. Saɓo dalilai ne da za a nesa tabawa da Allah. Ana ganewa? Yawan saɓo Allah zai sa mala'iku su yi nesa da kai, ya zama baka kusa da Ubangiji saboda yawan saɓo. Akwai mutanen da suka ɗauki saɓo kamar wasa. Yau da gobe in ka saba da saɓo, sai ya zama ma baka ganin saɓo a matsayin wani abu, kawai yi za ka yi. Kamar dai yadda ɗan Najeriya ya ɗauki sata kuɗin gwamnati, kawai an maida abin ma kamar wani ma menene alhalalu ma halla biyadi, halal kawai duk abin da ya faɗo tafin hannu na zama halal, duk abin da na iya kai gare shi ya zama halal. Haka aka maida abin. Da haka ma ba a jin kunya, babu inda ba a jin kunyar sata a hukumance a duk ƙasashen duniya kamar Najeriya. Mu ne na ɗaya a corruption, har yanzu mun yi maintaining wannan position, mu ne na ɗaya. Muna ganin wasu ƙasashe sun ci gaba sakamakon wato rashin lalacewa, ko ba haka ba? Muna sha'awarsu, suna da wutar lantarki, ko ba haka ba? Suna da kaza, suna da kaza. Mu kuma namu tsarin yana lalacewa kullum. Amma kuma abin in muka dawo gida ba ma cewa ya kamata mu yi tunani mu ma mu gyara gidanmu. Ba ka sanin ɓangaren lafiya ya lalace gaba ɗaya sai ciwo ya kama ka, a nemi ɗan injimin da za a yi ma aiki ya rasa. Ba ka gane ɓangaren ilimi ya lalace sai wani abu ya taso na ilimi sai ka gana she abin ya rushe. Ba daidai ba ne. Mafi girman saɓo shine cin haƙƙin wani. Ana ganewa? Mafi girman saɓo, duk saɓon da za ka yi wa Allah komin girmansa, in dai baka taɓa haƙƙin wani ba, a iya na Allah ka tsaya, to Allah yana iya ce maka ranar lahira je kana yafe maka. Amma idan kwabon wani ka taɓa, ƙwandalarsa, in duk duniya 'yan uwanka ne, kowane ne kai sai ka biya. Ashe kaga wannan ɓangaren ya fi ma sauƙi saboda tsakaninka ne da wa bawa da ubangijinsa ne. To amma dukkanin saɓo ko da tsakaninka da Allah ne, a samu albudu anil ma'asi, yin nesa daga kowane irin nau'i na saɓo, domin saɓo yana nesa tabawa da Ubangiji. Wa tsardi min rahmatihi, yana sa Allah ya kori bawa daga me? Daga ainihin saɓa masa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratun Nisa, Allah ta'ala yake cewa ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ta'ala ya ce idan kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hana ku, kaba'ira ma tunhauna anhu, manya-manyan zunubai da muka hana ku, sai ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, ‘yan ƙanana ƙananan za mu kankare maku su, ƙanana ƙanana za mu kankare mu yahe maku su, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sai mu shigar da ku wani mashiga mai daraja. Ana ganewa? Idan aka ce alkaba'ir, manya-manyan zunubai suna da yawa, suna da yawa, amma dai za ka ga hadisi ya zo da ƙwara uku, wani hadisin ya zo da bakwai, haka dai. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, Ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakarwa: shirka da Allah, zuwa wurin boka, neman sa'a wurin boka, zuwa wurin ɗan bori. Mace sai ta sarayar da imaninta saboda za a yi mata kishiya. Saboda matsalar kishiya sai ta rasa imaninta, bi ma'ana mijinta ya fi mata lahirarta. Miji bai kai saboda shi ki rasa lahirarki ba. Hasali duk wani mutum a duniya kowane ne bai kai saboda shi ka rasa lahira ba, bai kai ba, kowaye lahirarka ta fi maka. Amma ina, saboda shaidan da shaidanun ƙawaye sai a je a yi shirka da Allah, boka, kuma a je ana cewa malam na zo da lalura, ina so a taimake ni. A lokacin da ka bar Allah ka je taimako wajen wani Allah, me kake so ya taimake ka da shi? Babu. Al-ishraku billah wa uququl walidain, da saba wa iyaye. Saba wa iyaye. Mata sun samu wani ciwo, in ana maganan biyayya ga iyaye sai su ɗauka namiji ake magana. Tabbas namiji shine aula wa ahra, amma babu ko shakka biyayya ga iyaye ya shafi kowa. Kuma babu wanda duk a halittun Allah babu wanda ya kai tausayin ɗiyamaci. Ana ganewa? Duk a halittun Allah ɗiyamace ta fi tausayi. Wannan Allah ya taimake ku akan wannan. To kaji idan lokaci ya abin nan, sai muna ganin ƙungiyar mata masu da'awa sun zo raba abincin marayu, abincin wanda mazaje suka mutu. Gaskiya ƙungiyar maza ba mu cika gani ba. Ana ganewa? Mafi yawa tausayi ya fi fitowa daga wurin mata. Wannan haka yake. Wannan ya kamata a jinjina muku akan wannan. Tausayi ya fi fitowa daga shashin mata akan ɓangaren maza. Haka idan kana da 'ya'ya, idan Allah ya taimake ka macen ta samu hali, to sai ka fi samun sauƙi akan namiji. Shi namiji matar shi ya sani da 'ya'yansa. Mafi yawa. Ana ganewa? Wannan ita ce gaskiya. Sai dai su kuma mata addininsu yana da rauni. Za a ga mace ta miƙe kamar za ta aljanna, can nesa sai ta kwana kamar ta nufi aljanna, sai kuma ta kwana can daga ƙarshe. Ka rasa ya aka yi, ɗan abu kaɗan ya ɗauke ta daga me abin da ya kamata. So tunda Allah ta'ala ya taimake ku kuna da tausayi, to muna roƙon Allah ya taimake ku kuma ku samu miƙewa. Daga cikin waɗancan kaba'ira akwai saɓa wa iyaye, akwai abin nan, akwai alfashan zina, sai me guduwa lokacin da ake yaƙi. Suna daidai abubuwa guda bakwai. Ana ganewa? To Allah ta'ala ce idan kuka nisanci manyan zunubai, ƙanana ƙananan za mu yafe muku. Shaidar zur yawa yana daga ciki, shahadatu zur, dai suna da yawa. Menene falalar waɗannan kwanaki guda 10? Menene falalar kwanakin nan guda 10? Na farko, annallaha aqsama biha fi kitabihi. Allah ya rantse da wannan kwanaki guda 10 cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya rantse da su. Yake cewa wal fajri wa layalin ashiri, wannan mun ji daga baya, wato a can baya. Na biyu, anna Allah amara fiha bi kasrati tasbihi wat tahlili wat takbiri wat tahmid. Allah ya yi umarni a wannan kwana 10 a yawaita tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A yawaita tahlili. Tahlili shine faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa takbir, a yawaita kabbara da tahmid da yawan gode wa Allah. Ana ganewa? Allah ta'ala yake cewa li yashhadu manafi'a lahum. A cikin waɗannan kwanaki 10 mutane su shaida manafi'a lahum, abin da zai masu amfani, wa yadhkuru smallahi, kuma su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin waɗannan kwanaki. Kamar da aka samu hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani. Ba haka annabi ya faɗa ba? Ya ce kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗa bisa harshe, masu sauƙin faɗa a harshe, amma me sai ce thaqilatani fil mizan, suna da nauyi a ina? A mizani, suna da nauyi. Su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wannan inda zamuna take. Yanzu misali, da me zai rage ka in ka ce subhanallah? Amma mace ta zauna wuni guda tana zuba kamar carbi. Eh? Mace tana zuba kamar an tsinke carbi. Ca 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 ta yi. Bayan ga abin da zai muke amfani. So muna fatan za a ainihin kiyaye wannan. Allah ya ba da iko a kiyaye. Abu na ɗaya a cikin falalar waɗannan kwanaki 10, Allah ya rantse da su. Na biyu kuma Allah ya umarci a yawaita tasbihi da ainihin hailala da sauransu. Abu na uku, anna fiha yawmu Arafa. A cikin wannan kwana 10 ake samun ranar Arfa. Ana ganewa? Kuma Arfa guda ɗaya ce wadda ake yi a Makka, ita ce Arfa. Ko da ka saba wa lissafin sarkin musulmi saboda taurin kai, to kai naka ba Arfa ba ce, na musulmi shine Arfa. Kun sa akwai wanda suke sabawa, ai ta rigima da mutum saboda kirgan kwanaki, har ma ya wuce iyaka yana cin zarafin sarkin musulmi. Eh, ai sarkin musulmi kaza kaza. Arfa guda ɗaya ce da ake da ita a Saudiya, a Makka. Idan za ka ji tsoron Allah, kawai ka ji tsoron Allah ka zo a tafi da kai. Amma Arfa guda ɗaya ce. Eh, kuma ran da ake Arfa a wurin Allah shine Arfa, ran da ake idi a wurin Allah shine idi. To don haka akwai ranar Arfa a cikin waɗannan kwanaki. Wannan Arfa wa huwa rukunul azam min arkanil hajji. A cikin rukunan hajji guda huɗu, Arfa ita ce mafi girma. Ana ganewa? Arfa ita ce mafi girma. Idan mutum bai samu Arafa ba, hajji ta ɓaci, sai dai ya sake, domin shi ne rukunul azam min arkanil Hajj. Eh, wanda la yatimmul Hajj illa bihi, hajji baya cika sai da shi. Dama menene hajjin? Niyya, niyya, dawaful ifada, sai sa'ayi, sai me? Shikenan, tsayuwa Arafa. Wannan su ne aikin hajji. Ana ganewa? Sauran wasu abubuwa ne na sunna, wasu abubuwa ne mahimmai, amma dai ba su kai, don akwai rukunai kuma akwai wajiban hajji, akwai rukunnan hajji, akwai wajibai. To ba dai kan aikin hajjin muke magana ba, amma dai menene abin da nake so a gane? Kwanaki 10 nan, hajjin da ake cewa hajji a kwanaki 10 nan ake yi. Don haka yana daga cikin falalar waɗannan kwanaki guda 10, za a ga ranan, wato ainihin ranar Arfa a cikin wannan kwanaki. An samu hadisi daga Abdurrahman Ibnu Ya'mar Ad-Dailami, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Annabi ya ce Arfa ita ce hajji. Eh, Alhaji nawa ne yake zuwa aikin hajji ya ɓace? Eh, idan baka san gari ba, me aka gaya maka? Wanda bai san gari ba ya saurari me? Yawwa, ka nemi ɗan gari. Amma ya je saye-saye, ana gobe za a tafi Arfa, mutum ya tafi yawo, sai ya ɓace, ya kasa gano inda ake Arfa har ranar ta faɗi, yana can ya ɓace. Wani ma in ya ɓace ba turanci ba Hausa, sannan babu identity, babu huwiya, ba ya da huwiya. Akwai alhazanmu da ake samu ba huwiya. Abin nan a ganka ce menene huwiyarka da za a iya gane ka da shi, ƙasa ƙasa daban-daban, kai dai ga ka baƙi, a'a daga Chadi ka zo, a'a daga Najeriya, ɗan Nijar ne, Ɗan Kamaru ne, ɗan Mali ne, ya yadda passport, ya yadda komi, ba ya da identity. Sai mutanenmu. Wanda ya je ibada ya buge da yawo, an wayi gari dalilin yawo ya ɓace, abin da ya kamata ya yi wanda ya kawo shi bai yi ba. To lallai jama'a mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju Arafa, Arfa ita ce hajji, kamar yadda ya tabbata cikin Sahihun Nasa'i, Sahihun Nasa'i hadisi na 3016, ya zo cikin Sahihul Jami' hadisi na 3172, ya zo cikin Sahihul Tirmidhi hadisi na 889. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yaumin aktharu min an ya'tika Allahu fihi abdan minan nari. Babu wani yini wanda Allah ya fi yawan ‘yanta bayi daga wuta, da sunanka yana cikin ƙa'ima ta ‘yan wuta, Allah ya ce a cire, a share, a maida ka ƙa'ima ta ‘yan aljanna. To babu ranar da Allah ya fi yin wannan min yau mai Arafa kamar ranar Arfa. Ana farawa da mutanen aikin hajji. Mutanen aikin hajji, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi mala'iku ba don bai sani ba, waɗannan mutane fululu da fararen kaya, ga su daga ƙasa daban-daban amma duk kayansu iri ɗaya, waɗannan mutane daga ina suke? Sai mala'iku su ba Allah amsa cewa mutanen nan sun zo ne daga kwazazzabo daban-daban, kwari daban-daban, ƙasa daban-daban. Sai Allah ya sake tambayan mala'iku, me suke nema? Mala'iku su ba Allah amsa, ya Allah, gaba ɗaya sun zo neman yafiyarka da gafararka, aljannaka suke nema. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, ishhadu anni qad ghafartu lahum. Mala'iku ku shaida, duk wanda yake tsaye a nan filin Arafa na yafe masa, kowa na yafe masa. To kai baka samu zuwa filin Arafa ba, ya za a yi? To kuma Allah ya taimake ka kana azumin Arafa, wannan yafiyar da za a yi sai a haɗa da kai, domin wanda yake azumi ranar Arafa shine madadin wanda yake tsayuwa mai a Arafa. Shi baya azumi, yana cin abinci. Ana son ya ci abinci, ya ta addu'o'i. Idan kyamara tana abin nan, tana abin kamar ta yi ta capturing wasu mutane, wani mutum gaskiya gara ba a nuna shi ba, domin za a nuno shi yana harkar gaban shi a filin Arafa. Ana yin bonanza na rahama, shi bai ma san abin da ake ba, rabo kawai ake na rahama, shi ko me ake ma bai sani ba, yana can yana hulɗar gaban shi. Shi yasa duk abin da za ka yi, ilimi ya zama shine sayyidul mawqif, ilimi ya zama yana gaba. Idan ba ilimi sai mutum ya ta yin shirme a inda ya kamata ya abin kirki. A ce ka biya kuɗinka kusan naira miliyan 8 ne yanzu ko? Ka kashe naira miliyan 8 kuma ka je ka yi hajji ba ta ba. Wannan ai asara ce, ga ɓata lokaci. Idan fira kake son yi, ai ka zauna Najeriya. Ina ga duk duniya da wuya a samu inda ya kai Najeriya hira. Zaman dandali, hira ko ba a zauna a ta yin maganganu. Muna gaba. Ya kamata bawa ya san abin da ya kawo shi duniya, bawa ya san dalilin zuwansa a duniya. To kaji, to wannan kenan. Wa innahu la yadnu minhum, Allah yana kusantowa kusa da bayi, thumma yubahi bihimul mala'ika, sannan Allah ya wa mala'iku alfahari cewa dubi waɗannan mutanen, kowa da farar riga daga ƙasa daban-daban. Fa yaqulu ma arada haula, har zuwa ƙarshen hadisi. Abu na huɗu daga cikin falala ta ranar, wato ta kwana 10 farkon Zulhijja, ai mun yi maganan azumin ranar Arafa ko? Shine siyamu yawmu Arafa.
To wancan yana magana akwai ranar Arafa, wannan kuma azumtar ranar mai ranar Arafa, abubuwa ne biyu mabambanta. Ana ganewa? Ita ranar Arafa ga mahajjata, azumtar ranar Arafa fa ga mazaunin gida. To masha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ga wanda baya azumi, wato ligairil Hajj, ga wanda baya aikin hajji ba, bai samu zuwa hajji ba, yayi siyamu yawmi Arafa, azumin ranar Arafa. Sai ya ce inni ahtasibu ala Allah. Annabi ya ce ina kyautata wa Allah zaton an yukaffira sanata allati qablahu. Allah zai yafe ma zunubin shekarar da kai kafin wannan. Bi ma'ana yanzu muna 1445, idan kai azumin ranar Arfa za a yafe maka zunubin shekarar 1444. Ana ganewa? Gaba ɗaya zunubin da kai za a yi abin nan na yaran naku, delete all. Za a ce mala'iku delete all. Rana ɗaya ba, kuma a iya samun ranar ma ana ruwa, ka samu balash, ga sauƙi ga lada. To amma ina, wallahi akwai mutumin da rana Arfa take zuwa bai sani ba. Shi abin da ya sani jajiburi gobe sallah, jajiburi gobe sallah, ba abin da ya dame shi. Dole sai mun yi gyara kuma sai mun kula. Allah ya ba mu ikon kulawa. So don haka ya ce ana sa ran Allah zai yafe zunubin shekarar baya wa sanata ba'dahu, da shekarar da ta zo bayan wannan. Wasu suka ce shi ne wadda ake ciki, aka ce a'a shekara mai zuwa, ko ma dai wace ce a dai yafiyan muke so. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1162 da dai sauran littafai kamar yadda za a iya gani. Falala ta biyar, falala ta nawa? Ta biyar, falala na wannan kwanaki 10 na Zulhijja. Anna fiha alhajj, a wannan kwanaki 10 ake aikin hajji. Yanzu duk wanda ya je aikin hajji yana nan yana jira, in dai ba wanda yake yin kirani ko yauwa, amma dai in dai aikin hajji kake mai sauƙin, yanzu ka riga ka kwance komi kana jira ne sai Allah ya kai mu ran 8 ga wata. A nan ake aikin haji da ziyarar ɗakin Allah mai daraja mai alfarma. Wal hajju, shi ko aikin haji, faradahu Allahu ala kulli man istata ilayhi sabila. Allah ya farillanta shi akan duk wanda ya samu dama. Da yawan mutane ba sa gane wannan istida'a. Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Allah ya farillanta wa mutane ziyarar ɗakinsa, sai ya ce man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko. Idan kana da kuɗin biya ka biya ka je, shi ma iko ne. Daga ciki akwai lafiya. Akwai waɗanda na sani shekaru ba zai bari su yi aikin hajji ba, sun riga sun tsufan da ba su iyawa. To yana daga cikin istida'a lafiya. Akwai wanda zai je aikin haji, shi ma sai aka ce mishi ɗan Nijar. Ana ganewa? Yana gadi ne ko yana aiki gidan wani bawan Allah, sai ya biya masa aikin haji duk ma'aikata. Da aka je na tunda shi mutumin Nijar ne, da aka je wajen passport, maimakon a bashi dama ya je aikin haji sai aka damƙe shi. Eh? Sai aka kama shi. Yanzu an koma ne ana son a kwato shi, ba magana ake ta tafi aikin haji ba. Da kun lura wannan abin me yake gwada maka? Allah bai so shi da tafiya ba. Ko kuma in Allah yana so ya tafi sai a magance matsalar kuma ya zo ya tafi. Amma da yadda aka kalli matsalar shi ba mai magantuwa ba ce nan kusa. Saboda idan masu kula da shige da fice suka kama mutum guda ya shigo ba bisa ka'ida ba, yana fuskantar matsala. To kaga wannan jarabawa ce Allah ya jarabce shi da ita, aka ce sauran su tafi. To haka Allah yake tsari. Istida'a, Allah ya sa kana da lafiya, kana da kuɗin zuwa, kana dai da wato abubuwa. Daga ciki ma mace ya zama tana da sahalewan miji.
Istida'a ce, idan miji ya ce bai yadda ba dole ki haƙura. Ana ganewa ai. Idan kin tafi zai shiga wahala, ila abincinsa kaza kaza, haƙura zaki. In ya hana ki zuwa sai ki haƙura cewa ki mun haƙuri, shikenan sai ki zauna, sai in ya yadda, domin daga ciki akwai yaddarsa, domin tafiya zaki. Ko da akwai ayyuka da yawa na farillan da kuma yana rataye da haƙƙin miji. Ko da akwai haƙƙin Allah ɗin, akwai haƙƙin miji, ana kula da haƙƙin miji. Saboda to yanzu misali mace in banda ma an samu zamani, yanzu mace tafiya akan mace menene hukuncinsa? Za ta je tare da wa? Ito wannan kuma an koma wani babi. Farko mai hukuncin tafiyar ɗiya mace? Wato shi miji Allah ya shi da ƙarfi, kuma haka yake da ƙarfi a shari'a, illa dai a nemi izininsa ya ba da dama a tafi. Idan ya kalli aurensa, ya kalli wasu abubuwa, ya tubure, sai ta dai haƙuri. Shikenan. To wannan duka kurakurai ne da ake yi, komai ana iya warware shi ta hanyar da ta dace. Yanzu abin da za a kalla kawai, ai Allah ya farlanta mun kaza, ba shi kaɗai za a kalla ba. Ɗa'an miji da irin maganganun da annabi ya faɗa game da miji, ya ce laukuntu amuran ahadan li yasjuda li ahadin ko an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Saboda mai min izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙinsa. Ana ganewa? Yanzu an samar da wasu tsare-tsare, misali a ce rifka ma'amuna da sauransu. Neman haɗin kansa za a yi ya ba ta dama ta tafi. Domin idan namiji ya kalli aurensa da kuma yana ganin cewa matan nan ba za ta tsare mutuncinsa ba in ta tafi aikin hajjin nan, sai ya ce shi bai ba da dama ba, sai ta haƙura, sai ta shiga cikin waɗanda Allah bai ba su iko ba. Kamar wanda yana da kuɗin zuwa ma bai da lafiya. Kaga yanzu ba istida'a ba kuɗi ba ne kaɗai, ba biya kaɗai ba ne istida'a, akwai sahalewa ta wasu hanyoyi daban-daban. So wannan gaba sai mun kalla. Ba ma ba da shawara ga matar da mijinta bai yadda ba ta bijire. Mun fi ba da shawara a nemi malamai da wasu shugabanni su nemi izinin mijin aje. Sannan mace ki sama wa kanki shaida wajen mijinki, ya tabbatar kina da natsuwa, ba ya da ɗarɗar in kin yi tafiya. Ana ganewa? Miji ba ya da ɗarɗar a kanki in kin yi tafiya, amma kuna takun saƙa da shi, zuciyar shi tana mai ƙaiƙayin cewa akwai alamun tambaya a kanki, sai kika ce za ki aikin haji. Nawa ake yi a wannan zamanin? Namiji yana neman dama akan wata mace, ana ganewa, sai ya biya mata haji ko umara, sai su haɗu a can. Kuna fahimtar wannan? Alhali Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, sai ce mai nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya yi nufi, nan ne kaɗai Allah ke ma azaban niyya. Duk inda kai niyyar barna ka bari, Allah lada yake baka, amma banda wanda zai tunkari ɗakin Allah mai alfarma. Ana ganewa ko? So don haka aikin haji za a iya baka kujera ta faru da kai kamar yadda ta faru da wannan bawan Allah aka ce ɗan Nijar ne. In Allah bai so ka je ba sai ya kawo dalili sai ka zauna. Ana gane wannan? Ko rashin lafiya, akwai dai dalilan da ake hana zuwa aikin haji. Wanda ke aiki ma'aikatar hajji ya sani, abu kaza na sa a dakatar da ɗan aikin haji, abu kaza, wallahu alam. Amma dai tabbas miji yana da ƙarfi, ba wannan darasin nake ba, fiye da yadda ake zato, kuma ana buƙatar izininsa. A wajen umara wannan dama babu ko jayayya a kai. Ana ganewa? Domin umara ba dole ba ce. Dama inda maganan malamai take shine a aikin haji miji ya iya hana mace haji, wanda suka ce ba zai iya ba, tana iya tafiya ko bai yadda ba, sun yi kiyasi ne da sallah. Ba zai iya hana ta sallah ba, ba zai iya hana ta ramadana ba, to haka ba zai iya hana ta aikin haji ba. Wancan ɓangaren kuma abin da suka kalla ƙarfin haƙƙinsa da alaƙar tafiya, domin shi aikin haji ba ana yin sa ba ne a nan kamar da za a yi sallah.
Azumi za ki iya kabara sallah yanzu, ko ba haka ba? Azumi za ki iya yanzu, amma aikin haji yana hukunta sai kin bar gida. To in ko za ki taka kafa ki bar gida, to kuma haƙƙinsa ya shigo a matsayinsa na wanda ke aurenki. To nan ne maganar za ta fara. Yanzu ya za a yi? Sai yaya? Ana fahimta jama'a? Wani karatun sai an buɗe shi ne za ka gane me ake nufi, amma sai an buɗe shi. Sannan ke ce matarsa, za ki je ki yo kwana kaza ba tare da shi ba, ina abin nan ɗin aurensa? Akwai wasu kalaman da ko wasu bayanan da ba sai an yi a nan ba, ina kallon kaman in an san alaƙan mata da miji za ku iya hararowa da kanku. Eh, akwai mutumin da ba iya nesa da matar shi ko na kwana 2, yana nan dai tare da matar shi in ba wata lalura mai ƙarfi ba. Yanzu idan an je aikin hajji za a yi kwana nawa? Eh? Kwana nawa za a yi? Eh, kamar aƙallu takadir. Mu ɗauka sati 2. Ok, su ne jirgin yawo ko? To mu ɗauka ma dai sati 2. To wani mutum a wurinsa matarsa ta ɓalle daga jikinsa a sati 2 akwai matsala. Ana gane wannan? To sai a sa wancan abin ta ƙyale shi. Eh, sai a ce ta bashi ta tsaya ta kula da mijinta. To mu je karatu, abubuwan suna da yawa. Akwai falala ta shida, anna fiha salatul eid. A wannan kwanaki 10 akwai sallar idi, sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda Ummu Atiya aka samu hadisi daga wurinta ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam